To ki ɗan yi haƙuri, yanzu nan zai ƙarasa. Dama fita zan yi ma, tun daga cikin shigo, bari mu jira shi.
Mulkin matasa.
Ita ce.
Alhamdulillah. Barka da zuwa. Ba da sannu. Ya zauna lafiya lau, kuma ki zauna. So an ce kina nema na.
Ni ce shugaban ƙungiya ta masu abincin saidawa. To, an ce gwamnati tana ba da tallafi akan ƙungiyoyi. To mu dai har yanzu babu wani ci gaba a cikin wannan ƙungiya tamu.
Shine dalilin da
Shine dalilin da yasa na zo wajen Hajiya, na ce to zan yi magana da kai.
Abincin kaman a cikin gida kike yi ana fitowa da shi, ko a yara kike ɗora, ko shago gare ki kuke fitowa kuke sayarwa ke da yara?
A'a, shago ne ni da yara mun yi a cikin gida, yara na ne marayu guda uku mata.
'Yan mata ne?
'Yan mata ne.
Okay.
Muke zuwa mun yi a cikin gida, za mu fito da shi shago, mai buƙata duk abin da mutum yake buƙata sai a bashi. To shi ne tamu.
Gaskiya ne. To ni abin da zan iya miki guda ɗaya, zan iya ce miki ƙungiyar ki ta yi.